Bismillahir Rahmanir Rahim. Wacce ina roƙon Allah ya ƙara malam lafiya da imani, kuma ya ji kan magabata da sauran 'yan uwa musulmi da suke raye suka riga mu gidan gaskiya, amin. Malam, tambaya ta ita ce, idan mutum biyu suna gaba sai ɗaya ya yi wa ɗayan magana har sau uku bai amsa ba. Shin wanda ya yi magana har sau uku ba amsa ba ya fita daga fushin Ubangiji ko ku a'a? Faɗan to ya zan fitar da zai fitar da kansa. Dama Annabi alaihi salatu wasallam ya ce baya halatta musulmi ya kaurace ma dan uwansa musulmi fiye da kwana 3. Sai ce wa khairuhuma man bada'a bis salam. Idan an haɗu, wanda ya fi kirki a wajen Allah shine wanda ya nema a shirya ya fara cewa assalamu alaikum. To amma shaidan baya son ya bar kowa ya samu wannan darajar. Shi kuma shaidan abin da yake zuga mutane in suna faɗa, wai wanda ya nema a shirya shi ya tsorata, ko shi ya kaskanta, ko shi ne mara daraja. Sai ce ina ai da bai dan ya min magana ba, so ne mu shekara 20, ai wallahi shi ya fara. Har mutum takama yake wai shi wancan ne ya fara. To kaji wanda ya fara kuma a wajen Allah ya fi daraja, kai da baka fara ba a wurin Allah kai ne kaskantacce. A wajen mutane ne kake fankama cewa shi ya nema a shirya, kai baka nema a shirya ba. To shi da ya nema a shiryan, shi in ya nema a shirya har ya maka magana sau uku baka amsa ba, to shi sai Allah ya cire shi daga cikin wannan list na mutanen da ba za a yi dinga musu gafara duk ranar Alhamis da ranar Litinin ba. Dama hadisi ya tabbata masu gaba ba sa magana ko sallama ba sa yi, ba sa ga maciji. Duk ranar Alhamis da ranar Litinin Allah ta'ala yana ware wasu bayinsa saboda ya ga laifinmu ya yi yawa. Sai Allah ya ware wasu ya ce waɗannan na yafe musu. Sai ce amma a cire sunayen masu gaba, tunda su kansu ba su yafe wa kansu ba, to kuma ya Allah zai yafe musu? Sai Allah ya ce duk masu gaba a cire su. Don ka san kana gama a cikin wannan list babu kai, sai ka je ka nema a shirya. To amma neman a shiryan a nan rigimar take, a nan matsalar take. Saboda mutane sun ɗauka wanda ya nema a shirya kamar shi ne na ƙasa, ko shi ne ya tsorata, ko shi ne ya kasa, ko shi ne bai isa ba. Har sai ka ji wancan yana ba da labari, ai shi ya fara zuwa ya min magana, ai da ba dan ya fara zuwa ya yi min magana ba, so ne mu shekara 50 muna gaba da shi. Ana zuga ana kai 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 ta maza, ba san shine banza ba, shine banzan bazara ashe. Saboda haka wannan hadisi ya warware mana wannan matsala. Don haka in kawo mutum magana har sau uku ka ga bai abin nan ba, to sai ka ƙyale shi. Wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da shekaru masu albarka. Allah, ina so a faɗa min addu'ar da zan dinga yi domin na rage son duniya. Ai ko babu wani addu'a. Duk da ka gamu na muna son duniya, kowa yana son duniya, kawai son wani ne yake fin na wani yawa. Amma duniya ai fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Kowa yana son kyakkyawa a duniya, yana son kyakkyawa a lahira. Shi son duniyar da ake gudu wanda zai sa ka manta da akwai lahira. Son duniyar da zai sa ka manta akwai lahira, ko son duniyar da zai sa ka musanya duniyar da lahira, ko son duniyar da zai ɗauki hankalinka ka daina aiki da lahira, ko son duniyar da zai sa ka ƙara saɓo ka ƙara nisa da Allah, ko son duniyar da zai sa idan ka rufe babu halal babu haram, haka fara kashe mutane kana sata kuɗi don ka tara abin duniya. Wanda ito irin wannan son duniyar shine yake da illa. Amma ɗan kaɗan na duniyar, hubbiba liya min duniya kuma tibu wan nisa wa ju'ila qurratu aini fi sala. Wannan ɗan san kowa yana da shi, amma in ya zarme yayi yawa, shi ke mantar da mutum Allah, ya mantar da shi lahira, kuma ya mantar da shi hisabi, ya ta shiga haƙƙin mutane saboda yana ga kamar ma ba za a yi hisabi ba. Ya shagala bai ma ɗauka za a mutu ba. A labarinsa ba mutuwa, a labarinsa ba hisabi, a labarinsa ba gamuwa da Allah. Kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabil, ba ruwansa da wannan. Idza asbahata fala tantazir al-masa, wa idza amsayta fala tantazir as-sabah, wa khudh min sihhatika limaradika wa min hayatika limautika. Baya cikin lissafinsa wannan, shi kawai a tafi neman duniya. To sai ka ji wuf, kawai mutum ya faɗi ya mutu. In aka duba duk abin da ya shirya ba na lahira, bai yi wasiya ba, bai biya ba su suka ba, bai yi wasiya a biya bashin ba, bai ci a ɗauki dukiyarsa a yi wani aikin jin kai ko aikin alheri ko aikin musulunci ba, saboda yana tsakai abin mutuwa ta zo, bai kawo ta ba, bai lissafa ta ba. Kuma Allah dama ya ce la ta'atikum illa baghatatan. Saboda haka abin da zai sa mutum ya ji cewa duniya ta ragu, Wannan tarihin da muke karantawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana karanta tarihin annabi da tarihin sahabbai da tarihin magabata, za ka ga a cikinsu akwai masu kuɗi, akwai masu arziki, amma arzikin bai sa sun watsar da musulunci ba. To sai ka ga cewa ashe ba wai kin yin arziki ne kin duniya ba, a'a, arzikin ya zama a tafin hannunka ba a cikin zuciyarka ba. Idan arziki ya shiga zuciyarka, ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, ba za ka taimaki kanka ba, za ka taimaki al'umma ba, za ka yi aikin musulunci da shi ba. Sai dai kawai kwaitar lissafi na nawa ne kai yanzu a ƙasar ku ko a jihar ku ko a local government ɗinku. In ana lissafa masu kuɗin jihar, kai ne na nawa? In na ƙasa ne, kai ne na nawa? Abin da ya dame ka kenan, ka fito kai suna, ba kuma suna na ka taimaki kowa ba, ka gina kowa ba. Ba wani yaronka da ya arziki, ba wani yaronka da ya yi kuɗi ba. Kashe ma mutane kake yi ma, kana karya su don kar su samu su ma su taso su tarar da kai. Kaga wannan shine bala'in san duniya. In malanta ce haka, in mulki ne haka, in kuɗi ne haka, in ma talauci ne haka. To irin wannan san duniya shi ake gudu. Domin wani lokaci idan na ga mai kuɗi ko kuma na ga wata mota ko gida, sai na ji tsananin son duniya a raina. Wannan kowa ma yana ji. In ka ga gida ka ce, "Kai, tabarakallah, masha Allah, ina ma gidan nan nawa ne." Ko ka ga wannan mota ka ce, "Ina ma motar nan tawa ce." Wannan ai kowa yana da wannan. Amma ka ce sai na yi motar nan ko da ƙarfin tsiya, ko da halal ko da haram, sai na yi gidan nan ko da halal ko da haram, to wannan shi yake nuna duniyar ka tana da tsanani. A lokacin da Ƙaruna ya fito da dukiyarsa, akwai wanda suka ce wai ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu lazu hazzin azim. Akwai wanda suka ci, "Kai, ina ma mu ne Ƙaruna, kai, Ƙaruna an more." A je bai san Ƙaruna ƙasa zai shiga ba. Ƙaruna ya fito cikin fakharaja ala fi zinati qala zina yuridun alhayatad dunya ya laita lana misla ma utiya Qarun. Masu son duniya sun ga Ƙaruna a cikin kwalliya da ado, suka ce, "Kai, ina ma mu ma Ƙaruna ne, innahu lazu hazzin azim." Amma masu imani suka ce wai ka annallah wai in wa lakum sawabul khairu liman amana wa amila saliha wala yulqaha illa sabirun. Suka ce, "Kai, ai abin da Allah ya tanada a lahira yafi abin da Karuna yake da shi. Ku dinga tunanin ma inda Allah, abin da Allah ya tanada wa masu imani zai sa duniyar nan ko kaɗan ka samu sai ka haƙura." Amma da musifa ta zo, Allah ya nutsar da shi a cikin ƙasa. Sai gashi mutane suna cewa, "Oh, Allah ya kiyaye mu, laula an manna Allah la kusifa bina." Da ba dan Allah ya mana ni'ima ba, da yanzu ma mun shiga cikin ƙasa tare da shi. Saboda haka kar ka tsawaita gurin da zai ruguza maka imani. Kuma daga ci abin da ke ruguza imani, kullum ka dinga kallon na sama da kai, baka kallon na ƙasa da kai. Kuma wani sirrin duniya, in ka bi ta da gudu ba ka kama ta ba, amma in ka bar ta za ta zo ta same ka. In ka cire ta ka sa Allah, wallahi za ta zo da kanta, da kanta za ta zo ta ce gani, ka ce a ni ba ke nake so. Amma in ka bi ta da gudu, ita ma arcewa za ta yi. Yasa da ana gudun duniya, yanzu duniya ce take gudun mu. Mu muke binta yanzu da gudu, saboda an dame ta, an yi cakanta, ita ma ta arce. Kuma ya ce in ya ga mace kyakkyawa sai ya ce, "Oh, yanzu wannan auren ta fa sai da kuɗi ƙwarai da gaske." Wa man khataba al-hasana'a falyastasgir al-mahra. Sun ce mai son kyakkyawan mace dole ya ga ƙarancin sadaki. Ko nawa aka yanka ma, inda kyakkyawa kake so, ai dole ka yi haƙuri. A ba ka da ko kwabo, ina ka je ka nemo ta daidai kusa da gidanku na islamiyya, ku gani daidai daidai ruwa daidai tsaki. Dama mutum yana kwaso abubuwan da suka fi karfinsa, a ya ɗauko wa kansa rigima. Amma fara daga abin da kake da shi, ka bar wa Allah kuma ragowar, shi zai ci gaba da gina. Sadaka ka dinga yawaita rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sannan ka dinga yawan jin tarihin annabi da sahabbai, zaka ga irin wanda Allah ya fi so, amma ga yadda suka yi rayuwa. Balle kai da ko karan kaɗan ya baka kai ba. Wani ce, malam, idan aka ba mutum kuɗi don yin sadaka jariya kamar rijiya ko masallaci, babu wata hanya da za a iya cin wani abu a ciki? Ni akwai wanda ya taɓa cewa zai aiko min da kuɗi a yi masa rijiya. To da aka je aka bincika rijiyar, sai ya aiko iya kuɗin da za a yi rijiyar. Sai na ce, a kai baka take gaskiya ba.
Na ce ai waɗanda za a tura su je a rijiyar nan suna buƙatar su ma a biya su allowances da albashi don kasu taɓa na rijiyar. So da haka yanzu za mu ɗauki mutum uku aiki a ƙarƙashin wannan aikin da za kuma kai za ka biya su. Akwai wanda zai je ya binciko ƙauyen, su yi dealing da ƙauyen, ya ɗauki kamfanin da za su ya je su survey, su je survey ɗin gurin, su kawo report, biyansa za a yi. Akwai wanda shi zai je ya tsaya a kan idansa, za a dinga siyo kayan aikin ana yi, yana rubutawa, yana rubuta report, shi ma biyansa za ka yi. Akwai wanda kuma shi za a ɗora wa nauyin duk abin da suka buƙata, shi zai je ya siyo ya kawo har a gama aikin. Shi ma wannan supply ɗin wanda zai yi wannan, shi ma biyansa za a yi. To waɗannan uku in kana son a yi rijiya. To da aka yi lissafi sai ga kuɗin ya kusa kaiwa na wata rijiyar. Nace to wannan shine magana. Duk wanda bai gaya maka wannan ba, to ƙarya yake yi, bayan aikin za a yi ba. So da ka ba da aiki kuma ka ɗauki nauyin, tuna ai rijiya ba za a je kawai a ganta ta faɗo daga sama ba. Dole abin da na lissafa maka sai an yi. So da haka in ka yadda da wannan tsarin, shine rijiya za a yi ta ba tare da waɗanda aka sa aikin sun yi ƙwange ko sun yi ha'inci ba, so da an biya su cikakken albashi da kuɗin aikin da za su kula a yi aikin. Amma duk wanda zai ce kawai in a je a yi masallaci, to waɗanda za su yi masallacin ina nasu allowances da albashi? So da aka kai kasa su ha'inci, a ciki za su ci. So da haka duk wanda ma ko da ƙungiya ce ko wani malami ya ce maka kawai ka ba da kuɗin rijiya, ka tura, ya ce to alhamdulillah an gode, to ai bai tambaye ka ba ya za yi aikin, wa zai aikin, shi a jihunsa ne zai ɗauki wannan nauyin. Wata zai ga kuɗin su ma suna da yawa waɗannan. So wannan ka gaya mutum gaskiya, aikin nan ba zai yi ba sai da masu aikin. Masu aikin kuma ba wai su mala'iku ba ne, suna ci, suna sha, suna da iyali. Ba za mu tura su je su yi wajen wani aikin sai an yi wata ɗaya za a gama, wani wata 2, a sa masa allowances, ya je ƙauyen ya zauna a yi aiki a gabansa, a gama, a hand over da mutanen ƙauye, ya ɗauko hotuna da bidiyo ya tura maka tun daga farkon aiki har ƙarshen sa, ya rubuta maka report ya kawo maka, shi ma a biya shi. To goban aka ce masa za a yi aiki rijiya, za ga ya sake zuwa da gudu. Yace to eh gaskiya ko wannan, ya ce ka gani ban taɓa ma wannan tunanin ba, ban taɓa wannan tunanin ba. Yace to kuma duk wanda bai sa maka wannan tunanin ba, bai gaya maka za a yi aikin ba ne. Duk haka ana yin wannan sai ga aiki yana ta tafiya. Tun daga siyan ƙasa, aka buga report, aka ɗauko hoto, da aka fara haka aka ɗauko hoto, da aka yi kaza, duk abin da aka yi, kamfani suna aiki ana tura, har aka gama aikin da cikakken comprehensive report rubutacce da hotuna da bidiyo da komai, har da godiyar mutanen ƙauyen da inda aka yi, da har ma da zane suka yi a jiki cewa daga bakin titi zuwa ƙauyen kilomita kaza ne, ga dakaci, ga waye, har da sunan mutane 10 na garin da suka sa hannu suka yi handing over. Ya ga report, ya ce to irin wannan aiki kaga shine aiki, shine aiki. Nace amma in ba kwa fitar da waɗanda kuka sa aiki, to fa a cikin aikin za su shiga. In suka ci rabi, suka ga kuɗin saura rabi, an cinye rabi, kaga sai a je ko a yi mara kyau ko kuma a ce maka an gama, alhamdulillah abu ya yi kyau, ana na an fara shan ruwa don ko ba amma ga ruwan ba. To ku dinga haɗa aiki da sallaman masu aiki. Ko sahabbai da suke fita jihadi, Allah ta an yi nasara, abin da aka samu a cikin yaƙin nan, ya Allah ya kira shi ganima, ya ce a ba su 4 bisa 5. Wa'lamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Four za a ba su, ɗaya kuma Allah ya kasa shi shida. Duk da jihadi suka je fi sabilillahi, amma Allah ya sa suna da iyali, suna da mata, suna da buƙata, suna da kaza. Dole a wadata su domin kasi ha'inci, dole a wadata su domin kasu jinwa, dole a wadata su kasu ba iyalansu cikin kaskanci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya tafi yaƙi, kai kuma sai ka ce ina wani, aka ce ai ya tafi wa'azi, ya tafi wa'azin maguzawa. Sai ka ce to ai ya ban matarsa da 'ya'yansa, to ai ce fa ne a kai gidansa. To yayi waya, mai gida wallahi tunda ka tafi wa'azin nan fa an soke tukunya, ai dole ya dawo. Amma yau aka ce yaya kuke? Suka alhamdulillah, wallahi wani ya sauke mana buhun shinkafa uku da taliya da makaroni da kuɗin cefane. Ta to kai jama'a ji tsoron Allah, inna alhamdulillah, inna alhamd, sai ya ƙara samun ƙarfin gwiwa ya ci gaba da wa'azi. Ma ka tura mutum ya je aikin Allah kuma ka rushe masa gida, a gani mala'ika ne, to mai iyalansa za su ci?
To shi yasa wannan abubuwan dole sai an gyara shi, a dinga ba mutane kuɗin aiki da kuma kuɗin da kuma za su riƙe kansu don su ji daɗin yin aiki. Dan sun ce za su yi aikin Allah ba yana nufin kuma ba su da buƙata ba ne. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.